Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan kun yi lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na yanzu za ku ji 'yan sanda a jihar Minnesota ta Amurka na ci gaba da farautar wani ɗan bindiga da ya harbe wata 'yar majalisar dokokin jihar, wato 'yar jam'iyyar Democrat, tare da mijinta da kuma wasu mutane biyu da ya raunata. Dubban mutane na halartar gangami a faɗin Amurka a wani abu da aka bayyana a matsayin gagarumar adawa da Donald Trump tun bayan hawansa mulki a watan Janairu. Firaministan Isra'ila ya yi barazanar kai wa wuraren da ya ce na ƙarƙashin ikon Ayatollah a Iran hari yayin da ƙasashen biyu ke musayar wuta ta sama. A Najeriya, yayin da ake ci gaba da samun rahotannin kai hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar, gwamnati ta ce ana samun gagarumar nasara a yaƙi da matsalolin tsaro.
An cika alkawari. An ka duba wuraren da muke aiki, ai tarayyar jami'an tsaro ne. Hanyar Abuja zuwa Kaduna ko 12 dare za ka iya bi lafiya lau. Haka Birnin Gwari zuwa Kaduna ko Gusau zuwa Jibiya da dai sauran hanyoyi da yawa.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Mana Hanya, muna tafa da amsoshin takardunku, amma da farko ga labarin duniya. 'Yan sanda a jihar Minnesota ta Amurka na ci gaba da farautar wani ɗan bindiga da ya harbe wata 'yar majalisar dokokin jihar ta jam'iyyar Democrat tare da mijinta, sannan ya kuma raunata wasu mutane biyu. Mutumin wanda ke sanye da kayan 'yan sanda ya harbe Melissa da Mark Hortman a gidansu da sanyin safiyar yau Asabar, a harin da aka bayyana a matsayin shiryayye. Jim kaɗan kafin harin an harbi wani ɗan jam'iyyar Democrat na jihar ta Minnesota, John Hoffman, da matarsa. To amma sun tsallake rijiya da baya kasancewar raunin da aka yi musu a harbin bai yawa ba. An samu wata alama da 'yan sanda suka bayyana a matsayin alamar wuraren da mutanen da ɗan bindigar zai kai wa hari a cikin wato motar maharin. Shugaba Donald Trump ya ce ba a lamunci irin wannan tashin hankali a Amurka ba. Dubban mutane na halartar gangami a faɗin Amurka a wani abu da aka bayyana a matsayin gagarumar adawa da Donald Trump tun bayan hawansa mulki a watan Janairu. Ana shirin gudanar da zanga-zangar a birane 2,000 a faɗin ƙasar. Masu shirya zanga-zangar sun ce rana ce ta bayyana rashin amincewa da yadda gwamnati ke take haƙƙin 'yan adam. An shirya zanga-zangar don ta zo daidai da faretin soji a babban birnin ƙasar na bikin cika shekaru 250 da kafuwar sojojin Amurka. Bikin zai iya zuwa rana guda da zagayowar ranar haihuwar Donald Trump. Firaministan Isra'ila ya yi barazanar kaiwa wuraren da ya ce na ƙarƙashin ikon Ayatollah a Iran hari, yayin da ƙasashen biyu ke musayar wuta ta sama. Benjamin Netanyahu ya ce har yanzu ba a ji komai ba. Kafofin yada labaran Iran sun ba da rahoton wata mummunar fashewa bayan harin da jiragen yaƙin Isra'ila suka kai akan wata matatar mai a kudancin wato tashar jiragen ruwa da ke Kangan. Manyan kwamandojin sojin Iran biyu da masana kimiyyar nukiliya uku Isra'ila ta kashe.
Israel is continuing to hit nuclear facilities and Iran's air defenses.
Wakiliyar BBC ta ce Isra'ila na ci gaba da kaiwa cibiyoyin makaman nukiliya da sojin saman Iran hari, kuma ta ce a yanzu tana da 'yancin ɗaukar mataki a sararin samaniyar birnin Tehran. Shugaban Iran ya ce za a ƙara mayar da martani mai tsanani idan har Isra'ila ta ci gaba da kai hare-harenta. Kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga Iran sun ce babban mashawarcin jagoran addini a Iran ya mutu sakamakon raunukan da ya samu yayin harin da Isra'ila ta kai ranar Juma'a. Kafin wannan lokaci Ali Shamkhani ya shugabanci Majalisar Koli ta tsaron ƙasar ta Iran, kuma guda ne daga cikin fitattun mutane a Iran da aka kashe a baya-bayan nan. Jami'ai a arewa maso yammacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun ce an sake gano wasu gawarwaki 26 daga wani mummunan hatsarin jirgin ruwa. Adadin waɗanda suka mutu a yanzu ya kai 60. Hatsarin ya afku ne a tafkin Tumba ranar Laraba yayin da wasu mutane suke kan hanyar su ta zuwa jana'iza.
Wani jami'i ya ce wasu kwale-kwale uku da aka haɗe wuri guda ne suka nutse. Bayan hawansa mulki a shekara ta 2019, shugaba Felix Tshisekedi ya yi ƙoƙarin inganta tsaro da kuma kare afkuwar haɗura a hanyoyin ruwan ƙasar. To sai dai al'umma da dama sun yi watsi da wannan yunkuri. To ƙarshen labarin duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma ga rahoto, gwamnatin Najeriya ta yi Allah wadai da harin kandagarki da Isra'ila ta kai wa Iran, wanda ya ƙara zafafa rashin jituwar da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Lamarin da ya haifar da musayar hare-hare da makamai masu linzami da ɓarin wuta ta sama a tsakaninsu. Najeriya dai ta sha alwashin bayar da goyon baya ga duk wani ƙoƙari da za a yi don shawo kan rikicin na Iran da Isra'ila, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta yi tir da harin da Isra'ila ta ƙaddamar kan Iran, abin da gwamnatin Najeriya ta bayyana matuƙar damuwa kansa, tare da yin kira a gaggauta dakatar da wannan rashin jituwa, kuma ɓangarorin biyu su kai zuciya nesa ainun don amfanin zaman lafiyar yankin Gabas ta Tsakiya da ma duniya baki ɗaya. Babbar giwar ta nahiyar Afirka ta yi tsokaci cewa ci gaba da nanata mayarwa juna martani tsakanin Iran da Isra'ila ba wai zai jefa rayukan fararen hula cikin haɗari kaɗai ne ba, amma zai kasance wata barazana da ka iya jefa yankin na Gabas ta Tsakiya kwata cikin rikici wanda zai yi matuƙar illa ga sha'anin tsaro da ci gaban tattalin arziki na sauran ƙasashen duniya. Najeriya a matsayinta na ƙasar da ta yi tsayuwar daka kan aƙidodin zaman tare cikin lumana da ƙyamar cin zali da tabbatar da hulɗoɗi tsakanin ƙasashe bisa turbar tattaunawa da haɗin kai, ta yi kira ga dukkan waɗanda abin ya shafa da su fifita tattaunawa a maimakon bin matakin fito na fito, a cewar sanarwar. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta kuma yi kira ga ƙasashen duniya, musamman ma dai Amurka, da su ƙara himmatuwa wajen hanzarta daƙile tsanantar rikicin na Iran da Isra'ila, su kuma samar da wata hanya ta warware wannan rikici cikin haɗin kai da kyakkyawar manufa. Najeriya ta kuma karkanta cewa bai kamata matakin soja ya maye gurbin zama a tattauna ba, domin kuwa hanyar kaiwa ga samun zaman lafiya mai ɗorewa ta dogara ne ga yin aiki da sanin ya kamata, da mutunta juna da kuma bin dokokin ƙasa da ƙasa sau da ƙafa. A ƙarshe, Najeriya ta bayyana aniyarta ta bayar da goyon baya ga duk wata hoɓɓasa da za a yi don yayyafawa wutar rikicin na Iran da Isra'ila ruwa da kuma samar da zaman lafiya a yankin na Gabas ta Tsakiya.
A gaishe da Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto. To yanzu kuma ga Raliya Zubairu da maimacin amsoshin takardunku.
Masu raro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin amsoshin takardunku. To za mu fara shirin ne da tambayar da Ma'azu Kabiru daga kasuwar Alaba da ke jihar Legas ya aiko muna, wanda ya ce yana son masana su yi masa bayani akan wane ne ke ɗaukar nauyin Majalisar Ɗinkin Duniya. To domin amsa wannan tambayar taka, na zanta da ambasada Suleiman Dahiru, tsohon jakadan Najeriya a Sudan, kuma mai sharhi akan harkokin diplomasiya. Sai dai ya fara bayani ne akan tarihin Majalisar Ɗinkin Duniyar.
Ita Majalisar Ɗinkin Duniya an kafa ta 24 ga watan Oktoba na 1945 a San Francisco a Amerika. Wannan ƙungiya lokacin da aka ƙirƙiro ta, ƙasashe 51 suka fara, amma wayanda suka zama jigajigai a ciki su ne da Amerika da Great Britain da Faransa da kuma People's Republic of China.
To a halin yanzu mambobi nawa ne majalisar take da su?
Membobi 193.
Ta wace hanya ce ake samun kujerar dindindin a majalisar?
Wayannan kujeru guda biyar na dindindin su ne wayanda suka yaƙi suka ci wannan yaƙi suka zo suka kafa wannan ƙungiya, tun da su suka yaƙi suka ci, ko da shi wannan ba an ɗauka yaƙin duniya ne 1945, amma su sun ɗauka tun da su ne suka jagoranci yaƙin da aka yi, wannan su ya kamata su zama to dindindin.
Wato ƙasashe 193 ɗin nan, ko da sun zo sun zartar da abu ga abin da za a yi a cikin duniyan nan da muke ciki, wa'annan ƙasashe guda biyar za su yi fatali da wannan abu su ce ba su yarda ba. Ba ma su biyar ba, ɗaya daga cikinsu, ko Ingila ko Faransa ko Rasha ko China ko Amerika, za su ce ba su amince ba kuma ba za a yi ba.
Wato sai su hau kan kujerar naƙi kenan, veto power.
Yeah, veto power. Shi yasa wasu rikici da ake yi a duniya kamar tsakanin Palestine da Israel ya gagara karewa saboda Amerika ba ta so wani abu wanda za a yi wanda Israel ba su yarda ba.
To a ƙarshe, ta wace hanya ce Majalisar Ɗinkin Duniyar take samun kuɗaɗen gudanarwa?
Ana samun kuɗaɗe ta waje biyu. Su wayannan members na wannan ƙungiyar, akwai abin da ake kira assessed contribution, wato kowace ƙasa bisa ga dukiyar da Allah ya bata za a ce ga abin da ku za ku biya. Sai kasance Amerika ita ce take biyan kuɗi mafi tsoka a wannan ƙungiyar. Sai kuma waɗanda su Allah ya albarkace su da dukiya mai yawa za su iya cewa wannan ƙungiya na Majalisar Ɗinkin Duniya, mun ba ku abu kaza. Ana duba ƙarfin arzikin ƙasa ne, ba za a zo a ce wata ƙasa an san ba ta da sukuni biyan wannan kuɗin a ce ta biya.
To tambaya ta gaba ita ce wadda mai sauraronmu daga birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar, wato Muntari Basiru, ya aiko muna, wanda ya ce yana son a bashi tarihin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wanda kuma shine shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar farar hula na farko, wato Alhaji Diori Hamani. To domin amsa wannan tambayar taka, abokin aiki na Abdu Halilu ya tattauna da Farfesa Ado Muhammad na Jami'ar Abdulmumini Jofo.
An haihi shugaban jamhuriyar Nijar na farko, Alhaji Diori Hamani, ranar 6 ga watan 6 na shekara ta 1916 a garin Sudure cikin Nijar. Ya yi karatun shi na firamare a cikin Nijar kafin ya tafi shahararren makarantar nan ta tsibirin Gore na tekun Atlantic wanda yake cikin yankin ruwan ƙasar Senegal ta yanzu. A nan ya fito malamin makaranta, inda ya dawo Nijar ya yi koyarwa daga 1936 har zuwa 1938. Daga bakin 1938 sai aka zaɓe shi ya tai Horanshi, inda ya koyar da Turawa da sauran mutane, ya koya musu harshen Hausa da harshen Zabarmanci ha zuwa shekara ta 1945, inda ya dawo Nijar.
Kamar wace irin rawa za a ce marigayin ya taka a siyasa a matsayin shi na malamin makaranta a wancan lokaci?
Daga bakin shekara ta 1945 zuwa shekara ta 1974 ya tsunduma cikin siyasa gadan-gadan, inda suka kafa ƙungiyar siyasa ta PPNRDA, wato siyasa mai fafutuka ci gaban ƙasar Nijar. Daga 12 ga watan 5 nan shekara ya shiga gwagwarmaya ta siyasa har Nijar ta zama jamhuriya ranar 18 ga watan 12 na shekara ta 1958, kuma sai ta samu abin da aka kira incinta daga mallakar Faransa ranar 3 ga watan 8 na shekara ta 1960. Shugaba Alhaji Diori Hamani ne ya karanta sanarwar ba da wannan incin kai daga Faranshi.
Ta wace hanya ce ya zama shugaba na farko na ƙasar ta jamhuriyar Nijar?
Bayan an zaɓe shi ɗan majalisar dokoki ta Nijar, sai 'yan majalisa suka zaɓe shi shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar na farko ranar 8 ga watan 11 na shekara ta 1960, kuma ya yi shugabancin jamhuriyar Nijar ɗin daga wannan rana har zuwa 15 ga watan 4 na shekara ta 1974, inda sojoji na jamhuriya suka kifar da shi domin suna zargin shi da cin hanci da barin yunwa ta mamaye ƙasa da barin hori ya busar da ƙasa da rashin adalci ga 'yan ƙasa da rashin kula da makaranta.
Bayan da aka gudanar da juyin mulki ga gwamnatin Marigayi Diori Hamani, a ina ne aka tsare shi har lokacin da aka sako shi?
Gidan wakahi na barikin soji na Zinder daga bakin 1974 zuwa 1980. Sa'annan suka maido ya Yamai, inda suka yi mai riƙon talala daga bakin 1980 har zuwa 1987, wato rasuwar Seyni Kountché, kahin su sake shi cikin wannan shekarar ta 1987 da Ali Saibou ya hau mulki sai ya sake shi.
Kamar ya yi rashin lafiya ne ta dogon lokaci kafin ya mutu?
Ya rasu ranar 23 ga watan huɗu na shekarar 1989 a birnin Rabat na ƙasar Morocco. Ya tafi Morocco ne domin ya yi ma sarkin Morocco Hassan II godiya saboda kula da ya da iyalin shi yana gidan kaso, da kula da ya da shi lokacin da yana gidan kaso. Don lokacin da ya to ya ce yana so ya yi abu biyu, yana so ya je ya yi ladama ga kabarin matarsa Aisa Jori wadda aka kashe da aka yi mai juyin mulki, kuma yana so ya je ya sarkin Morocco godiya. Ya yi wannan godiya yana arwalla sai rashin lahiya ta kama shi ya rasu.
Ta ɓangaren iyali, me za a ce game da Marigayi Diori Hamani?
Alhaji Diori Hamani ya auri Aishatu Ahmadu wadda aka yi sani da Aisha Jori. Allah ya albarkace su da ‘ya'ya shidda, ciki akwai Ramatu Jori, akwai Abdullahi Jori, akwai Musa Jori wanda shi shehun malami ne na musulunci, akwai Abdullahi Hamidu Jori, akwai Mummuni Jori, akwai Hadiza Jori wadda ma ta taɓa zama ambasada ta Nijar a Morocco.
To tambaya ta ƙarshe ta fito ne daga wurin Salihu Modibo Hamidu daga jihar Adamawa, wanda ya ce yana son a tambayar masa masana lafiya menene ke janyo shanyewar ɓarin jiki. To domin amsa wannan tambayar taka, Aisha Sharif Baffa ta tattauna da Farfesa Kamilu Musa Ƙaraye, ƙwararren likitan zuciya a Kano.
Ba cututtukan da suka shafi wato shanyewa ɓarin jiki suna da alaƙa da cututtuka da suka shafi nervous system da ake cewa nervous system, wato ɓangaren laka ta jikin mutum. Ita kuma laka tun daga ƙwaƙwalwa take, wacce ƙwaƙwalwa kuma a cikin ƙoƙon kai take. Sukan tsuke ta biyo ta tsakiyar wuya ta sako tsakiyar gadon baya cikin wannan ƙashi da ake cewa spinal cord, inda ta tsuke ɗin ta sauka. Ita kuma laka daga jikin wannan ƙwaƙwalwa ɗin da kuma daga jikin wannan spinal cord ɗin take tsiro ta rarrabu a cikin jikin mutum. To cututtukan da za su sa ɓarin jiki gaba ɗaya ya samu matsala, ko dai daga cikin ƙwaƙwalwa ɗin ko kuma wani lokaci a inda ɓangaren da ya shafi wato wuyan mutum kenan. Yawancin ɓangaren ƙwaƙwalwa ɗin an fi samu daga abin da ake cewa stroke, wato idan jijiyar da take kai jini cikin ƙwaƙwalwa ta samu matsala, ko dai ta toshe ko kuma ta fashe. So kashi biyu ne. Babban abin da ke haifar da wannan kuma shine hawan jini, musamman suka haɗu da ciwon shuga wato diabetes, musamman kuma in suka haɗu da irin maiƙo na cikin jini wanda ya yawa wanda ake cewa cholesterol da kuma shauransu, musamman su shan taba, ƙiba mai yawa, rashin motsa jiki, to dukansu sukan haɗu da juna. Kuma sau da yawa wanda yake da ɗaya za a same shi da sama da ɗayan, mai shuga a same shi da hawan jini ko kuma mai shuga a same shi da cholesterol. In aka yi rashin sa'a ma yana shan taba ko yana da ƙiba da yawa da shauransu. To duka idan suka haɗu ɗin sai kuma wato yiwuwar haifar da irin wannan matsalar ta yi yawa.
Ta yaya alamomin cutar take?
Babban alama dai stroke ne takan faru ta farat ɗaya ne, shi yasa ma ake ce mata stroke. Amma akwai wanda ake cewa da turanci transient ischemic attack, magabaci ne na stroke ɗin. Wato wani lokaci yakan zo to kuma sai mutum ya dawo ya ji komai ya warware ya dawo normal. Shi stroke yawanci mukan yi amfani da word stroke idan matsalar ta daɗe ta kai awa 24 ko ta wuce nan. In aka yi sa'a kuma mutum cikin 'yan awa 1, awa 2, awa 3, 4, kafin dai a kai awa 24 sai kuma mutum ya ji kuma ya warware. To wannan shi ma babban abu ne, saboda idan ba a yi wani abu akan wannan ba, to kuma ba mamaki bayan ɗan wani ƙanƙanin lokaci kuma sai babban matsalar ta dawo, wato stroke ɗin ta dawo gaba ɗaya.
Misali, ita wannan cutar shanyewa ɓarin jiki ɗin manya ne suke samun ta ko kuma har da irin matasa ko yara?
Wato za ta iya shafar da manya da yara da samari da tsofaffi, ya danganta da abin da ya haifar. Yanzu kin ga misali ciwon sikila ma zai iya haifarwa ga yara da kuma su kaman su polio. In kuma aka tafi samari zuwa manya, wasu abubuwan daban kaman polio ɗin ko kuma rashin isasshen vitamin, musamman wanda ake cewa vitamin B12 da dai sauran wasu abubuwan wanda ba ta ɓangaren jijiya ba ne. To in kuma aka tafi ga manya, su kuma waɗannan yawanci cututtuka ne wanda sukan daɗe a jikin mutum kamar su hawan jini, su ciwon shuga ɗin. Amma dai babban abu a al'ummance gaskiya babu kamar shi wannan stroke ɗin, wanda bincike ma da muka yi kwanan yana ɗaya daga cikin abubuwan da cututtuka da yawa manyan asibitocinmu na Najeriya wanda abin da yake haifar da kwanciya a asibiti.
Ita wannan cuta, musamman idan mutum ya gamu da ita irin farar ɗaya da ka ce, shin za a iya warkewa?
Ita idan mutum ya samu ita wannan cuta ta farar ɗaya, to in an yi sa'a ana iya warkewa. Ba kowa ne yake iya warkewa ba, kuma warkewar za ta iya zama wato mataki-mataki. Wani zai iya warkewa gaba ɗaya ya zama babu ma ɓarɓashin wata rashin lafiya tare da shi. Wani kuma zai iya samun ƙarfin ɓarin jikin da da baya aiki ɗin, ƙarfin ya ƙaru.
Ta yi odar turaktoci kimanin guda 300 yanzu haka. 'Yan majalisar jiha guda 30 a kowace mazaɓa akwai wannan cibiyar samar da farm mechanization guda biyu a cikinta, wadda kuma a kowace za ta sa equipment ɗinta da tractors guda biyar a kowace santa da kuma combine harvester guda ɗaya a ciki. Sannan kuma akwai sauran kayan maganin feshi, su boom sprayers, wadda za a dinga samarwa da manoma wa'annan services.
Duk waɗannan a takarda ne ko a zahiri yanzu ma ce manoma sun same shi sun
A zahiri manoma za su same su. Bayan wannan kuma ita gwamnati ta ɗauki malaman gona. Ya zuwa yanzu na ganin Jigawa tana da malaman gona da suka kai 1,785 wadda za a ci gaba da musu horo. An yi musu horo a baya, kuma kamar yadda na fara faɗa cewa ita gwamnatin Jigawa ta yi imani cewa ilmantar da manoma da malaman gona shi kansa wani babban al'amari ne wadda zai taimaki manoman su samu ƙwarewar yin amfani da abin da suke da shi, domin idan kana da ma kayan aiki baka da ilimin yin aikin yadda ya dace da shi, shi ma babban ƙalubale ne.
To Dr. Saifullah, zan sake dawo gare ka. Bari mu je ga shi Murtala Dabo, kwamishinan mai kula da harkokin noma ta jihar Kaduna. Kwamishina, ka ji takwarorinka misali jihar Zamfara abin da suka ce suna yi a da jihar Jigawa. Ita kuma jihar Kaduna, ina aka kwana game da tanadin da aka yi wa manoma?
To, kamar yadda muka saba, kowa ya sani gwamnatin mai girma gwamna Sanata Uba Sani, manoma kan suna samun agaji ba kaɗan ba tun da ya fara gwamnatinsa. So kamar yadda muka saba, muna nan muna shiri, muna tsare-tsare, muna fatan kafin duk abin da za mu yi mu yi shi akan lokaci bana. Bara kowa ya sani mun raba taki trailer 500. Malam Kabiru gashi nan yana cikin kwamitin da muka yi rabon nan. Kowane sako kurɗi-kurɗi na jihar Kaduna mun raba. Ƙananan manoma 110,000 sun amfana, kowane da buhu biyu na taki kyauta.
To ai buhu biyu a ce ya wadaci manomi?
Eh, to ai tallafi ne. Ba gwamnatin da za ta iya ba kowane manomi kayan gonan da yake buƙata. Mu muke kan gaba kan masara guda nawa ne ƙananan manoma su ne suke bukatan wannan agajin. Amma tsarinmu na bana, manyan manoman ma za a yi musu tallafi a saida musu da takin cikin rangwame. Sannan kuma akwai maganar mechanization, mun sai traktoci da yawa wanda mun ma mun rarraba duk mechanization centers namu, wadda ƙananan manomanmu za su iya samun traktocin nan cikin sauƙi. At least ƙananan manoma muna son mu ba su kamar 50% subsidy. In ana za a noma gonanka a 100,000 ne, sai a amshi 50,000. Kaga ai ba ƙaramin sauƙi ne ba. Me amfanin wannan tallafin? Din a rage tsadan kayan Kayan noman.
Kayan noma. Kai da kanka ina jin kaji lokacin da shi yake magana.
Shine Zan yi bayani akan wannan. Sannan ina so in kawo in ja hankalin mutane. Alhaji Kabiru ya yi maganar EOP. Ana ta magana cewa an shigo da abinci, farashin kayan gona ya kare. To, Wani abu ne wanda yake hannu biyu ne, ya danganta ta ina kake magana. Manoma za su ce ba su samu riba yadda ya kamata ba. Maganan faɗi ba maganan faɗi. Lissafin na nan ga Farfesa ya sani, EOP a hekta ɗaya na masara nawa ake kashewa. Wancan shekaran da ya wuce 730,000 da wani abu a hekta ɗaya.
Amma ka ji batun tsadar taki da yake magana.
Ba shi ne EOP ɗin nan, an ɗauki maganan kuɗin taki, kuɗin maganin feshi, har kuɗin ƙodago.